Ya kamata ga dukkan mai tafiya aikin hajji ya tafi da wadataccen guzuri. A wannan guzurin da asalin ake bayarwa guzuri ne na cin abinci da duk waɗannan matsaloli da ka iya tasowa. To amma saboda al'adunmu jama'a, in ka je aikin hajji baka kawo mutane bagaruwa da tsaraba da hula da carbi ba, da wani ma ba zai sake maka magana ba, wani ba zai ce maka Alhaji ba, wani ba zai maka maraba da zuwa ba. To kai kuma kana tsoron irin wannan talala da za a saka maka ta karken rayuwarka har ka mutu, wani ba zai daina magana da kai, ce ƙaryar banza, mu za a gaya aikin hajji da ya je mai kawo mana wannan. Shi yasa sai ka ga wallahi da yawanci mutane, Allah ya kiyaye, ana ta siyan tsaraba da sauransu. Kuma shawara ga alhazai, ko da za a sai tsaraba, ka yi a hankali, kakka sai tsaraba sai an gama aikin hajji. Duk abin da ka sani yana riyal 10 zai iya dawowa riyal 2 ko riyal 1. Ina fata an gane. Wannan yana daga abin da alhazai ba su sani ba gaskiya saboda Allah.